Afirka ta Kudu an tabbatar da mutuwar mutane akalla 60 sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya da kuma ambaliya a birnin Durban da kuma lardin KwaZulu Natal. Shugaban Afirka ta Kudun ya shi yankin don ganewa idanunsa halin da ake ciki. Mutane fiye da 1000 sun bar muhallinsu, kuma ruwan ya yi awon gaba da hanyoyi da gine-gine. Ga rahoton Sani Mu'azu Kacaku.
Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da malalar laka sun yi mummunar barna a birnin Durban da ke gabar kogin Afirka ta Kudu. Mutane takwas sun mutu a nan bayan kwararar taɓon ya yi awon gaba da gidajensu. Tamasanka Dalamini ya ga mummunar ambaliyar ruwan, ya bayyana kiɗuma da ruɗanin da aka shiga.
Na ji wata ƙara mai ƙarfi, daga nan sai ruwa ya kwararo zuwa cikin gidanmu ta bango, sai na ji yara na ta kuka daga ɗakinsu. Na yi ƙoƙarin sheƙawa in taimake su, amma saboda ƙarfin da ruwan yake da shi, ya tura ni zuwa wani ɗaki. Na kuma kasance ƙarƙashin bangon da ya ruguje. Na tuna jin kukan yaran. Maƙwabta sun yi ƙoƙarin tono mu, amma ba mu iya mun ceto yaran ba.
Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ziyarci yankin don tantance barnar, sannan ya ziyarci iyalan da suka rasa danginsu.
And let me immediately
Ina mai miƙa ta'aziyyata a matsayina na shugaban ƙasa da kuma a madadin gwamnati ga iyalan da suka rasa mutane da yawa a lokaci guda, inda baki ɗayan gidan ya ruguje, mutum ɗaya kawai aka ceta. Muna son shaidawa waɗannan iyali cewar muna tare da su, zuciyarmu na a gare su.
An dai katse baki ɗayan al'umma a nan, yankunan da ke cikin kwari ne suka fi fuskantar kwararar lakar. A halin yanzu kuma an soma aikin shara da ruwan kamar da bakin ƙwarya da aka yi da dare ya hana. To amma za a ɗauki makonni ana share ɓarnar. An raba dubban mutane da gidajensu, haka kuma akwai fargabar yawan mutanen da suka mutu zai ƙaru saboda wasu mutanen da yawa sun ɓata. Gwamnati ta yi tayin bayar da taimakon kuɗi ga yankunan da ambaliyar ruwan ya shafa, yayin da tuna aka soma shirye-shiryen bizne waɗanda suka mutu.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Jami'ai a Sri Lanka sun ce ɗaya daga cikin 'yan harin ƙuna baƙin waken da suka yi aika aikarin Lahadi ya yi karatu a Birtaniya. A yanzu an tantance takwas daga cikin maharan tara da suka hada da mace ɗaya. An tabbatar da mutuwar mutane fiye da 350 a hararen da aka kai a majami'u da otal-otal. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambu.
A wajen cocin St. Anthony a Colombo, komi tsit, Kiristoci 100 ne suka mutu a nan, baƙaƙe da fararen ƙyallaye na nuni da jimami. Har yanzu asibitin birnin yana cike da waɗanda suka jikkata, kuma a dukkanin Sri Lanka ana iya ganin 'yan sanda a ko'ina, tare da kuma burbushin kaɗuwa da gigita. Haka kuma an fitar da sababbin hotunan mutanen da ake jin sun aikata wannan ta'asa. Hotunan kamarorin CCTV da ke a cikin liftar otal ɗin Shangri-La a Colombo sun nuna mutane biyu da jakuna 'yan mintuna kafin tashin bam a wurin cin abinci. Gwamnati ta ce ta kama mutane fiye da 60, ta ce maharan masu ilimi ne.
Mun yi amannar cewa ɗaya daga cikin 'yan ƙunar baƙin waken ya yi karatu a Birtaniya, sannan watakila daga bisani ya yi karatunsa na bayan digirin farko a Australia kafin ya dawo ya zauna a Sri Lanka. Galibinsu suna da ilimi sosai, kuma watakila ma sun fito ne daga gidajen masu hannu da shuni.
Yayin da ake ci gaba da bincike, gwamnati na fuskantar tambaya mai wahala game da yadda aka bar wannan abu ya faru. Me yasa ba a rarraba bayanan sirri daga wata ƙasar waje ba, ko kuma ga alama ba a ɗauki mataki game da su ba?
Jami'an tsaron da suka samu bayanan rahoton sirri daga wata ƙasar waje ba su faɗa min shi ba, da an ɗauki matakin da ya dace. Na yanke shawarar ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki akan waɗannan jami'ai.
Tare da ikirarin da ƙungiyar IS ta yi na kasancewa da hannu a lamarin, musulmin Sri Lanka tsiraru sun ce suna nuna tsoron abin da zai je ya dawo.
Ba za ka iya zargin dukkanin al'ummar musulmi game da wannan ba. Galibin mutane, mutanenmu masu son zaman lafiya ne, ba su da hannu a ciki, kuma dukkaninsu ba su ji daɗin wannan abu ba.
Kwana 3 bayan faruwar lamarin, har yanzu Sri Lanka na faɗi tashi kwan ɗaya daga cikin ayyukan ta'addanci mafi muni a duniya tun na ranar 11 ga watan Satumba da aka kai a Amurka. Tunkarar sakamakon lamarin zai kasance wani babban ƙalubale ga gwamnatin daga alama take rarrabe sannan kuma mara nagarta.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. 'Yan sanda a Najeriya da Benin sun kuɓutar da mutane kusan 220 da aka yi fataucin su. Hukumar 'yan sanda ta duniya ce wato Interpol ta tsara farmakin.
Mutanen sun haɗa da ƙananan yara 157 waɗanda shekarunsu suka kama daga 11 zuwa 16. An kuma kama wasu mutane 47 dangane da lamarin. Tarayyar Afirka ta yi kira a kawo ƙarshen waɗanda ake a Libya nan take ba da sharaɗi ba. A faɗa na baya-bayan nan mutane fiye da 220 ne suka hallaka. Ana fafatawa ne tsakanin gwamnati mai goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma dakaru masu biyayya ga wani janar a gabashin Libyar wanda ke ƙoƙarin ƙwace Tripoli, babban birnin ƙasar. Shirya bukukuwan aure a Najeriya babbar sana'a ce. Waɗanda suka karanci sana'ar dahe-dahe da ɗinke-ɗinke da kuma gyaran jiki na samun aiki sosai a irin waɗannan bukukuwan, inda ake kashe miliyoyin nerori. Ma'aurata na nufin masu sana'a tsara auren rakin don ganin komi ya tafi daidai a lokacin auren nasu. Kade Ahmed Abu Abdullahi da wannan rahoton.
Babbar rana kenan a rayuwar waɗannan ma'auratan, ko kuma akalla mafi tsada. 'Yan Najeriya sun yi suna a duniya wajen nuna ƙasaita a lokacin aure. Shekaru 5 kenan da Bisola Bora ke shirya bukukuwan aure. Ta yi koyi da yadda ake shirya bukukuwan a wurare irin su Dubai don tabbatar da cewa ta yi fice a lamarin.
Mutane sun sanni da tsara bukukuwan aure na ƙasaita waɗanda ba za a iya mantawa ba. Alal misali, a wani lokacin za ka ga ango da amarya sun sauko daga sama ko kuma sun bullo daga ƙasa.
Dole masu halartar irin waɗannan bukukuwan auren su ƙure a daka. 'Yan uwan angon da amarya da sauran abokan arziki suna yin anko ko ashobi da tufafi masu tsadar gaske. Mata kuma suna kashe wasu dubban nairorin a salon inda ake musu kwalliya ta musamman.
We love to party in Nigeria.
A Najeriya muna son bukukuwa. Idan baki taɓa zuwa bikin auren 'yan Najeriya ba, to ya kamata ki je. Muna ɗan wuce gona da iri, to amma hakan ba laifi ba ne.
Ɗaruruwa ko kuma dubban jama'a ne ke halartar auren gargajiya da na zamani. Madaidaicin aure na samun halartar mutane kimanin 800. To amma galibin bukukuwan na samun mahalarta 1,000 zuwa 2,000.
Ba sai ka san ma'auratan ko kuma iyalansu ne zaka iya halartar bikin ba. Ko da wani abokinsu ka sani, kana iya zuwa. Ba mu da tsauraran dokoki. Kawai ka sa tufafi masu kyau, ka je ka cashe ayarka.
Duk da tsadar rayuwa, 'yan Najeriya na ci gaba da kashe maƙudan kuɗaɗe a lokacin aure. A Najeriya, aure na da mahimmanci a rayuwar mutum, kuma wata dama ce ga iyaye su kashe maƙudan kuɗaɗe domin mutanen da suka gayyato. Yayin da ɗimbin jama'a ke ci gaba da halartar aurarrakin na ƙasaita, bisa dukkan alamu kakar masu tsara bukukuwan ta yanke saƙa.